Masu sauraron shirin Kukan Kurciya Jawabi ne kai tsaye daga nan Jakadiya Radio. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da inda muke habarto muku da batutuwa na siyasa ɓangarori daban-daban. A yau ma ni naku Awwal Bubbo nake lale marhaban da kasancewa da ku, da fatan za a gyara zama a kuma yi sauraro lafiya. A shirin a yau, mai sauraro idan bai manta ba, gwamnatin tarayya ta rabawa gwamnonin jihohi 36 makudan kuɗi da ya kai biliyan 5 domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayyar ta yi, sai dai kowace jiha da irin tata salon na wajen ida sakonnin ga al'ummarta. Domin haka ne yasa shirin Kukan Kurciya Jawabi ta tattauna da Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura da ke zama shugaban ƙungiyar nan ta Adamawa Concerned Citizen of Nigeria, wanda ke fafutukan rajin ganin ci gaban al'ummar Adamawa da ma jihar baki ɗaya, domin jin ta ɓangaren su yaya abun yake. Sai kuwa Hussaini Gambo Bello na Kura yake cewar kamar fa ya nuna akwai lauje cikin naɗi, bisa alamu da nuna rashin gamsuwarsu yadda ake gudanar da wannan tallafin. Ga tattaunawarmu yadda ta kasance kamar haka. Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura, a matsayinka na shugaban ƙungiyar nan ta Adamawa Concerned Citizen of Nigeria da ke fafutukan ganin ci gaban al'umman Adamawa da ma jihar baki ɗaya. A ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take domin raba abinci ko kuɗaɗe da sauransu domin rage raɗaɗin tallafin man fetur, kamar abin da ya shafi jihar Gombe, an ga shi Gwamna Inuwa ya fita ya raba, Gwamna Babagana Umara Zulum ya fito a Borno ya raba, musamman ma a kamun wa'innan kuɗaɗen biliyan 5 su shigo, ya raba wasu gidaje da ake tsammani ya kai gidaje 300,000. Da kuɗaɗen suka zo aka ce za a ninka. To, a jihar Adamawa an samu waɗannan kuɗaɗen inda gwamnatin jihar ta raba ma'aikata naira 10,000-10,000 a kowa akan albashi. Kana kuwa ta yi yunƙurin sayo motoci bus bus guda 10 a kuɗi da ya kai biliyan 1.006, wanda ake gani kamar jihar Katsina akwai rahotanni da ke nuna za ta saya basa-basai kusan guda 40. Shin a matsayin ku na shugaban ƙungiyoyi da kuma mai fafutukar ganin ci gaban jihar Adamawa, ya kuka ga wannan? Sannan kuma ya kake ga tallafin nan zai shafi al'ummar jihar Adamawa?
Adamawa kam tallafi ba zai shafi talaka ba.
Ta yaya?
A ta tun daga farko ai tun ranar Juma'a mai kyau, daga ranar Laraba take faruwa ai. Gwamnan da bai da niyya baya son ba talaka ma zuciyar shi gaba ɗaya. Ka ji wani magana. Yanzu motan da ake sai da shi miliyan 50 da wani abu zuwa miliyan 60, an kawo ka akan miliyan 160. Ka yi browsing ka gani motocin. Ka yi browsing. Ai yanzu duniya a hannu yake ai. Ba wani guri yake ba. Tafin duniya kaɓa hannu yake. Ka yi browsing motocin ka ga farashin su a duniya nawa ne.
Wannan a iya ce ko adawa ce?
Wani in adawa kan ka yi browsing ƙarya ne maka. Ka yi browsing ka kawo. Shin wannan shi ya dace da talaka ne? Ka ɗauka ma'aikata guda nawa ne? Kaf ma'aikatan Adamawa guda nawa ne? Gaba ɗaya sun kai 200,000 ne? Sun kai 200,000? Sai ka yi lissafi, ashe ma'aikatan Adamawa karakaf ba su kai 100,000 ba. Idan kuma ba su kai 100,000 ba, ka ɗauki kuɗi ka ba saura talakawa fa, ya za ka yi da su? Sannan an ce mota muke so. Idan ka kawo motocin nan, ina za su je? Na farko, muna da hanya daga mararraban Fila zuwa Maiha, banda in ka zagaya ta Mubi, hanya ne wanda talaka take so. Ba gwamnatin tarayya ba ne, hanyar jiha ne. Na farko. Na biyu, daga Gombi zuwa Garkida, hanyar gwamnatin jiha ne. Hanya daga Gombi zuwa Gada, hanyar gwamnatin jiha ne. Hanya daga Song zuwa Zumo, hanyar gwamnatin tarayya, hanyar gwamnatin jiha ne. Hanya daga Lamurde, daga Lafiya zuwa Lamurde, hanyar gwamnatin jiha ne. Hanya daga mararraban Cigari zuwa Cigari, hanyar gwamnatin jiha ne. Da Allah da Annabi, ina ka fara? Ka je ka gani yayi kilomita, bai a gonan mu ya tsaya. Ba ta kai gonan mu ba. Ka je ka bi mana.
Ka je ka ku dole ku daina yin ƙarya. Ka je ka ba abun da aka yi. Ba abun da aka yi. Ka je na baka hanyoyi, kana misalin waɗansu a sauri saura, ko baka bane? Ka je ka duba hanyoyin da ya kamata talaka su bi. Ka sake bin hanya daga wannan, daga sha wannan Kiri, in ka ɗauka zuwa Wuro Yanka har Borno zai fita. Ba sai ka zagaya ka zo ta abun nan a wannan wurin ba, ta Gotel Radio ba, ta Labundo ba. Za ka iya bi hanyar gwamnatin jiha ne. A hanyar da za a yi ma talaka linking su ne motocin da aka kawo za su je. Kuma hanyoyin da ake samun kasuwoyin nan, ake samun amfanin da gwamnati take samun nan, motocin za su je kasuwan Mabalwa, kasuwan Jada, kasuwan Ganye, kasuwan Tongo daga wancan ɓangare, kasuwan Lafiya, kasuwan abun nan Tinno, ko ba ka bane? Kaga ci an samu biyu, kasuwan Kiri, kasuwan Abobini, an samu na zuwa
ba. Da fadar ƙaramar hukuma ce motocin suka tsaya, ai an rage raɗaɗi ga
Kaji wani raɗaɗi aka rage?
In misali mutum ya tashi daga nan zai je Gombi, don zai je Garkida ya tsaya a Gombi, motar ta tsaya, ai ya rage masa tafiya, tunda dai farashin gwamnati ne da
Kaji magana, idan aka ɗauke ka kai kam, ai ba kama a ɗauke ka ne a caɓa, a fitar daga kai daga gona na rage ma hanya. In za ka je ƙetaren gada sai ka biya, in ba kai ka ba. Abun da ake yi guda ɗaya ne, ina lissafa maka, akwai Guri, ina lissafa maka, akwai Fufore, akwai Cigari, wannan na lissafa ma kasuwoyin da nake fitar maka. Ka dawo a nan, akwai Wuro Bokki, ko ba ka bane? Akwai Faran, akwai kasuwa, akwai Malabu, akwai kasuwa, duk gwamnati na samun kuɗin shiga. Akwai Konkol, gwamnati na samun kuɗin shiga. Akwai Song, akwai Gombi, akwai Mubi, duk gwamnati na samun kuɗi. Ka gaya mini kuɗin shiga a waɗannan ƙananan hukumomi, menene gwamnati ta yi don ta taimaka? Idan ta sayi motar nan zai je gurin. Abun da gwamnatin Katsina ta yi, ta sayi mota guda 40, kwatanta shi da Adamawa Sunshine, wanda gwamnatoci suke sayan motoci daidai da talakawa, wanda za ta rinƙa ɗiban fasinja. Yau aka ɗibi fasinjoji aka kai su, in aka nemi ƙananan motocin da zai rinƙa kai 'yan kasuwa lungu yake fitowa da su, zai rinƙa fitowa da abinci, a nan ne ake samun sauƙi na rayuwa. Ha, gwamnati ta yi alkawari ta ce za ta gyara kasuwannin shanu daga Ngurore, Lafiya, Mubi, a Song, ko ba ka bane, Ganye, ko ba ka bane, Tongo, za a gyaggyara, a Mabalwa, gaba ɗaya da aka bada aikin ɗin, yaushe ina aikin yake? Kasuwa ingantacce za a yi, bayan gida za a, duk an ƙare, ƙarya ne.
Amma kuma al'umma sun tashi suna ƙorafi, suka ce gwamnati za ta hana su, tana so ta kashe kasuwa ne, kaza kaza, shi yasa ta tsawwala kuɗi wa su ma ba sa buƙatan gwamnati ta yi gyaran.
A dama gwamnati kan ba wai ta zo, a'a, kuɗin da ta ci bashi ne take so ta biya ta jikin Fulani. Bana kaka dada kaka rage. Dama ana faɗa da Fulani kuma ana so a biya ta guri. Saboda haka shi yasa aka tsawwala wa dabbobi a haraji da masu sayan abinci a tsawwala musu saboda rashin imani da tausayi.
Harkan shanu ba da Fulani kaɗai ba.
Wa ke kawo sa? Na waye mai saniya? Waye mai saniya?
Wanda suke saya daga nan su kai kudu, su ma ai ba Fulani.
A'a, na waye waye masu shanu? Ka gaya min Inyamuri ne ko in Bayarabe. Idan Bafulatani bai kawo shanu ba kam, a ina ke? Ai in ka sayar ga kuɗin da za ka biya. Wanda ya saya ga kuɗin da zai biya. Nawa su Fulani suke da nasu riba?
Za ku iya ce abinda ministan Abuja yake faɗa, Wike yake cewa kada a ga shanu a babban birnin tarayya Abuja kenan, shi ma ya zama kamar faɗa da Fulani.
Ai in ya faɗi haka ma ya asara, don bai isa ba. In ba za a tsaya shi waye?
Ministan
A ba wanda ya faɗa nashi ne. Minista nawa suka yi Abuja ne? Fa kawo shi fa kai, kuma kawo da shi bai da wahala a matsayin shi na minista. Sa shi aka yi, gobe ana yin announcement an cire shi. Duk abun da zai kawo fitina zai yarda da shi. Baya so ya ga shanu a cikin fadan Abuja. Ya san masu shanu ne. Shi waye? Ai in kana magana, ka yi magana abun da ka zo ka tawar ana yi, ka ɗora ne don ya yi kyau, ba wai ka lalata ba.
A gwamnatin jihar Adamawa da wasu rahotanni na nuni ana bin lungu-lungu, ward-ward da sauransu, ana raba mabukata kayan cimaka da sauransu.
Wani ward? To, ni kam ɗan Yelwa ne.
Kuma a Yola North Local Government gidana ina nan a Gwadabawa, ina nan a Yalwa, ina nan a Alƙalawa. Gida guda uku nan duk ina nan. Sannan ina nan a Karewa. Ina gaya ma, ina nan a Karewa.
Ai kai ba mai ƙaramin ƙarfi bane, ba lallai bane abun ya shafe ka ba.
Kuma domin ba ɗan Adamawa ba dai. Ai ina da 'yan uwa masu ƙananan ƙarfi wanda aka taimake su zan sani. Ko da yake Allah ya saka wa Her Excellency. Allah ya saka wa Her Excellency. Allah ya saka wa Her Excellency.
Matar shugaban ƙasa kenan.
Waye kuma matar shugaban ƙasa? Allah ya saka.
Matar gwamna?
Subhanallah. Her Excellency kam gwamna mai jiran gado, Injiniya Aishatu Dahiru Ahmed Binani, kwanan nan, kwanan nan ta kawo buhun dawa 30, buhun siminti 30, injin ruwa 10.
Sai ana neman abun da za a ci ana kawo siminti, kuma me za a yi da shi? Ba ka koshi ba, ko buhun siminti ɗaya ba za ka ɗaga.
To da wanda bai kawo ba fa. Ina wato makiyakin da ba kake yi. Ka bari gama lissafa maka abin da baiwar Allah ta bayar. Injin ruwa 10, injin markaɗe biyar, keken ɗinki biyar, ta iri biyar, iri buhu bakwai, knapsack na feshi guda guda biyar. Mun raba wa talakawan Adamawa concerned citizen. Wasu sun samu shinkafa wannan, wasu sun samu iri, wasu sun samu dawa, wasu sun samu siminti, wasu sun samu injin feshi, wasu sun samu injin niƙa, wasu sun samu abun da sunan shi, abun feshi na magani, wasu kuma sun samu keken ɗinki. Alhamdulillah, yau idan aka ɗauki siminti aka baka, an baka simintin ka je ka saya, ka shiga kasuwa, ka je ka sayar, ka sayi abinci ka kai gidanka.
Duk raɗaɗin da al'umma suke ji kawai sai 'yan concerned citizen za a raba wannan kenan?
Ka san iya waɗanda aka bawa kafin mu a
Ai kai kace an raba 'yan concerned.
Mu aka bawa. Kuma ni kuma na bawa jama'a. Kuma ka tambayi makwabtana kafin a kawo wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, na fitar da wani abu ni na sa daidai daidai na raba mutane, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa.
Amma sanda muka ji rahotannin wasu suna ce an raba ƙasa da abun da aka raba, aka bayar ka raba, ni kuma na kira ka baka ɗaga wayata ba don jin sahihin magana.
Eh, wato in ka kira ni ban ɗauki wayanka ba, za ka duba watakila lokacin da na kira. Yanzu idan da na fita na faɗan nan kam, lokacin da za a bani waye sani. An fa kira ni ne a waya aka ce mini an bani. Da zan tafi karɓan abun ban je ni kaɗai ba, da Husaini na, da Ibrahim Furo, da Abdullahi, da Hajja Ai, mu huɗu muka je. Muka ɗauki hayan motan da ya je ya ɗauko ya kawo. Da muka zo muka ajiye kuma ranar da za mu fitar, mun kira 'yan jaridu. In na fitar da ɗaya na bayar, na yi ƙoƙari, na fi wanda aka bashi biliyoyin kuɗi ya ajiye ya hana mutane.